Matakin iliminka na addini fa?
Eh, izu na 20.
Za ka iya karantawa kan izu 20, kan izifi 20?
Ai rabona da karatun ma kwana biyu.
Da ƙarfi mana.
Rabona da karatun ma.
Karatun boko fa?
Kwana biyu. Na boko ban yi ba.
Kwata-kwata?
Mm.
Firamare fa?
Ban yi ba.
Sakandare?
Ban yi ba.
Haka zalika shi wannan matashi da ya jawo wannan ragama suka ɗauko makamai, to 'yan sanda ai ba za su bari ba. A daidai wannan lokacin su ma sun yi yunƙurin wato karewa police station na ganin cewa sauran ɓata garin ba a fitar da su ba. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. To wannan matashi da kuke gani, akwai wani abu da ya faru mara daɗi wanda muka ga ya kamata mu sanar da al'umma, saboda waɗansu mutanen da suka ɗauki maganan suna ta fassara ta da kuma faɗar abubuwan da ba shi ba ne. A ranar wato Litinin 9 ga watan 10 na wannan shekara ta 2023, wato kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin tabbatar da faɗaɗa sintiri da kuma bibiya lungu da saƙo na jihar Kano, musamman wuraren da aka san ɓata gari suna zama, suna shaye-shaye, kuma suna yunƙurin fitowa wato harkar daba da kuma yi wa mutane fashi da makami, musamman ƙwacen waya. Ya ba da umarnin a tabbatar da ana bin wannan wurare, sannan kuma duk wanda aka gani a yi tabbatar da cewa wato an kama su. Wannan matashi da kuke gani a wannan sintiri da ake yi, wato 'yan sandanmu na police station ɗin Zango suka je wannan wuri wato a unguwar Ɗan Tamashe, wanda bayan sun je wannan unguwa Yar'Adua Quarters, aka je aka kama wannan matashi, wanda kuma lokacin da suka kama shi wato aka kama shi da kayan maye na tabar wiwi kamar yadda kuke gani. Haka zalika kuma bayan an kama shi wato an kai shi police station, sai waɗansu ɓata garin irinsa, wato akwai ɗan uwansa ya jagoranci waɗansu matasa, wai suka je police station wai za su kwato shi a hannun 'yan sanda. Suka je da makamai suna jifa a police station ɗin, wanda sai da aka ƙara haɗa matasa tukunna na 'yan sanda aka kai wannan wuri, sannan kuma da suka ga ma'aikata shine suka gudu. To wanda a yunƙuri da suke na attacking ɗin 'yan sanda, har 'yan sanda suka yi harbi, wanda kuma harbin da suka yi ma shi wannan wanda ya ja ragabar ma har wato ya samu rauni, amma dai yanzu an sallame shi. To a na farko dai mun ji maganganu da yawa wanda shi yasa muka ɗauko shi. Kallo ni nan, ga shi hadasana, wanda ba dan shi ba duk wani abu ma ba za a ji wannan labari mara daɗi haka ba. A kai mun magana da ƙarfi, kana ji na? Kana ji na?
Eh.
To kai kamar ma abin da ka sha bata gama sakin ka ba. Me sunanka?
Shaibu Sani.
Shekarunka nawa?
22.
A wani unguwa kake?
Yar'Adua Quarters.
To ba mu labari me ya faru tsakaninka da jami'ai jiya, gaskiya za ka faɗa mu.
Abin da ya faru tsakanina da jami'ai jiya, sun fito aiki suka kama ni da tabar wiwi, suka tafi da ni zuwa station.
Wane station?
Zango suka kai ni can. Bayan ina can, na ji labari cewa akwai wani ƙanina ya zo da mutane, an zo za a ƙwace ni a hannunsu a police a division.
Ya sunan ƙanin naka?
Abba.
To kai ai kamar alamu da mene kake sha tsakaninka da Allah?
Taba wiwi ce.
Na?
Taba.
Dan yi ƙasa da kanka muga. Wannan me a kanka?
Gashi ne.
Babanka yana raye?
Yana raye.
Mamanka tana raye?
Tana raye.
Ba su taɓa maka faɗa akan wannan abin da kake ba?
Ba su taɓa gani ba sai
To shi ƙanin nakan da me da me yake sha, gaskiya za ka gaya mana.
Baya shan komai.
To me ya kai shi yin wannan abubuwa?
Yana da matsala ne ta ƙwaƙwalwa wadda mutanen ɓoye suka taɓa mai kai. Shi ne bayan duk sanda ya ga wani irin abu haka akan ɗan uwan shi ko wani abun nan, sai ɗan motsa mai, shine haka ta faru har ya aikata wannan abu.
To kai kuma akwai wani abu alamu akan naka ne kai ma koko? Saboda yadda na ga wannan gashin kai ma dai. Kai kana da botsin kan ko babu?
Ba ni, lafiya ta ƙalau. Lafiya.
Shaye-shaye fa?
Shaye-shaye ina sha.
A'a, to wannan ba jinya ba ne? Ka me sana'anka?
Sana'a na electrician ne.
Matakin iliminka na addini fa?
Eh, izu na 20.
Za ka iya karantawa kan izu 20, kan izifi 20?
Ai rabona da karatun ma kwana biyu.
Da ƙarfi mana.
Rabona da karatun ma.
Karatun boko fa?
Kwana biyu. Na boko ban yi ba.
Kwata-kwata?
Mm.
Firamare fa?
Ban yi ba.
Sakandare?
Ban yi ba.
To wannan abun, ita wannan nawa ake sai ita wannan ta farkon?
Wannan.
Nuna min ita. Wannan mece ce? Sa hannunka ka nuna min.
Naira.
Wannan mece ce?
Taba.
Wace irin taba?
Wiwi.
Nawa ake siyarwa?
₦100.
Wannan fa?
Wannan.
Eh.
Ƙwaya ce.
Nawa ake sayar da ita?
₦50.
To yanzu misali zan tambaye ka, tsakaninka da Allah ka kai shekara nawa kana ta'ammali da wayannan ƙwayoyi?
Ban fi shekara 2 ba.
Wa ya koya maka?
Ra'ayin kaina.
To a kamar yadda kuka ji, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka, wanda yanzu haka wato za a ƙara faɗaɗa bincike akan wannan lamari. A ita wannan adda da kuka gani yana ɗaya daga cikin kayan da suka yi yunƙurin zuwa da shi police station domin ganin cewa sun kuɓutar da shi, ita ma an samo ta. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma. Fa ku sani 'yan sanda fa aikinsu shine kare rayuka, lafiya da dukiyar al'umma. Duk wanda fa ya ce wai ya fito zai fito na fito da 'yan sanda, to ba za mu taɓa bar shi ba. Duk abin da zai taɓa lafiya, rayuka da kuma dukiyar al'ummar jihar Kano ba za mu taɓa ɗaga ƙafa ba. Haka zalika shi wannan matashi da ya jawo wannan ragama suka ɗauko makamai, to 'yan sanda ai ba za su bari ba. A daidai wannan lokacin su ma sun yi yunƙurin wato karewa police station don ganin cewa sauran ɓata garin ba a fitar da su ba, wanda suka yi harbi har aka samu ɗaya. To amma dai mun ɗauke shi mun kai shi asibiti an duba shi, haka zalika yanzu an miƙa shi a hannun mahaifinsa kuma za a ci gaba da bincike. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci.